Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya ce a shirye yake ya haɗa kai da Amurka wajen tattaunawa akan abubuwan da suka shafi safarar miyagun ƙwayoyi da takunkumi akan mai da kuma kwararar bakin haure. Cikin wata hira da aka yi da shi a kafar yada labaran ƙasar wadda aka naɗa, ya ce yana mai farin cikin tattaunawa da gwamnatin Trump a koda yaushe kuma a ko'ina ta buƙata. To amma cikin hirar, Mr. Maduro ya ki tabbatar da ko da kuma karyata ikirarin da shugaba Trump ke yi na cewa sojojin ƙasarsa na kai hare-hare akan jiragen ruwan Venezuela wanda suka ce ana safarar miyagun ƙwayoyi da su.
Since September, US forces have carried out numerous strikes.
Wakilin BBC ce tun daga watan Satumba dakarun Amurka sun kaddamar da hare-hare da dama akan jiragen ruwan da ke sintiri a tekun Caribbean da kuma na gabashin tekun Pacific. Wato magajin birnin New York Zohran Mamdani ya gabatar da jawabi bayan rantsar da shi, inda ya alkawarin tabbatar da gaskiya, sannan kuma ya ce shi na kowa ne. Cikin jawabin nasa ya ce New York ba za ta zamo garin da ake nuna bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi ba. Ya ce zai tabbatar da adalci a gwamnatinsa. Mr. Mamdani shi ne magajin garin birnin na farko da ya kasance musulmi kuma ɗan ɗaya daga cikin kudancin Asiya. Ya dai samu nasarar kasancewa a matsayin magajin garin ne a zaɓen da aka yi a watan Nuwambar da ya gabata. Ɗaruruwan mutane ne suka halarci taron addu'o'in da aka yi kafin binne mutanen da suka mutu a yayin wata gobara da ta tashi a wajen wani shan barasa da ke Switzerland. Jami'an Switzerland sun ce kusan mutum 40 aka tabbatar da mutuwarsu, inda akalla wasu 150 kuma suka jikkata.
The investigation into what caused this fire continues.
Wakilar BBC ta ce ana ci gaba da bincike domin gano abin da ya haddasa gobarar. Sannan kuma mutanen da suka tsira daga wutar sun ce ba mamaki barasar da ke cikin wajen ce ta ƙara rura wutar. Gadau sun ce wutar ta yaɗu a wajen shan barasar cikin sauri, abin da ya hana da yawan mutane tsira daga cikin wutar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun Colombia sun ce sun kashe babban jagoran ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin 'yan dabar da ake tsoro a ƙasar. Mosquera Serrano da aka fi sani da Giovanni San Vicente ko kuma The Old Man na jagorantar ƙungiyar Tren de Aragua. Ana zargin sa da ba ƙungiyar umarnin safarar miyagun ƙwayoyi da kuma aikata wasu muggan laifuka. Mosquera Serrano shine jagoran ire-iren waɗannan ƙungiyoyin na farko da ke jerin sunayen da hukumar FBI ta Amurka ke nema ruwa a jallo da aka kama. Sai da aka sanya ladan dala miliyan wato 5 ga duk wanda ya bayar da bayanin inda yake. Mahukunta a Iran sun ce aƙalla mutum shida sun mutu a yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka shiga kwana 5 ana yi saboda tashin farashin kayayyaki da kuma faduwar darajar kuɗin ƙasar. An zargi mutum 30 da tayar da zaune tsaye a lardin Marad da yammacin Tehran, inda aka kama su bayan da jami'an suka gano su. An ƙona motoci a yayin da jami'an tsaro da kuma masu zanga-zangar suka yi taho gama. Wasu bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda sojoji ke mayarwa da masu zanga-zangar martani ta hanyar jifansu da duwatsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya ce a shirye yake ya haɗa kai da Amurka kan batutuwan da suka shafi fataucin miyagun ƙwayoyi da takunkumin mai da kuma bakin haure. A wata hira da aka naɗa a kafar talabijin ɗin ƙasar, Mr. Maduro ya ce zai yi farin cikin tattaunawa da gwamnatin Trump a duk lokacin da take buƙata. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Ga alama shugaban na Venezuela na jin matsin lamba. Tun a watan Satumba sojojin Amurka ke kai hare-hare da dama a kan jiragen ruwa a tekun Caribbean da kuma gabashin tekun Pacific, akan abin da Amurka ta ce tana kai hare-haren ne kan masu safarar miyagun ƙwayoyi. A wata hira da aka yi da shi, shugaba Maduro ya ce ƙofarsa a buɗe take ta tattaunawa kan yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Amma ya ƙi tabbatarwa ko musanta ikirarin shugaba Trump na baya-bayan nan kan harin da Amurka ta kai kan wata tashar jiragen ruwa da aka bayar da rahoton jiragen ruwa na masu safarar miyagun ƙwayoyi na Venezuela na amfani da ita. Zuwa yanzu dai Amurka bata ce komi ba game da tayin na Mr. Maduro.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda jam'iyyar hamayya ta ADC ta ce ta samar da haɗin gwiwar jigajigan 'yan adawar siyasa ne domin ta dakatar da abin da ta kira ƙoƙarin mayar da tsarin siyasar ƙasar irin na mai jam'iyyar wa irin na wato na mai jam'iyya ɗaya tilo.
Shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa, Sanata David Mark, shi ne fayyace hakan a sakonsa na sabuwar shekara, wanda ce sun yi haɗin gwiwar ne da nufin ceto tsarin dimokuraɗiyya daga durƙushewa ko kuma a ceto ƙasar. To dangane da haka, Aisha Aliyu Jafar ta nemi ƙarin bayani daga bakin Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Kowa zai iya tunawa a baya tun bayan zaɓen 2023, duba da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gani cewa shi mutum ne wanda ba shi da farin jini, bai karɓu ba idan jama'a, duk da amfani da ya yi da tsari na musulun musulun domin samun nasara, amma ya ga ƙuri'ar da ya samu gaba ɗaya a arewacin Najeriya da ake da musulmai sama da miliyan 90, amma ya samu ƙuri'a miliyan 5. Ya da kawo wani tunani na rufe dukkanin jam'iyyun adawa domin idan Allah ya kai mu 2027 ya samu damar cin zaɓe hankali kwance. Cikin hikimar Ubangiji da dabaru irin da ƙwarewa irin ta su shi shugaban jam'iyyar ADC na yanzu, Sanata David Mark, da zakakurin dai 'yan kishin Najeriya suka ce wannan abin ba ta sa'u ba, domin dole a nema talaka mafita. Suka haɗu suka dunkule a waje ɗaya domin ceto Najeriya, suka fitar da wannan jam'iyyar.
To kamar menene aka tsara don yin hakan, ko kuma ƙwarin gwiwa ne kuke da shi na ganin cewa an dakatar da wannan abin da kuke cewa ana yi?
Kwarin gwiwa ma'anan shine mutanen Najeriya wajen miliyan 130 da suke cikin halin rashin tsaro, ba su da abincin da ba su ci, ba su da kuɗin da su je asibiti idan suna rashin lafiya, ‘ya'yansu ba sa zuwa makarantu. Wannan dalilin yasa jagororin nan suka dunkule saboda kishin Najeriya, ba su yadda da cewa su je gwamnati su karɓi mukami ko su karɓi kuɗi ba, suka dunkule domin su ceto Najeriya daga wannan hali. Domin idan suka bar Najeriya a tsarin jam'iyya ɗaya, ina mai tabbatar muke da cewa nan gaba kaɗan sai an rasa Najeriya ma.
To ba kwa ganin kamar yadda kuke naku shirin, ita ma jam'iyyar ta APC tana ta shirin na cimma muradanta na siyasa?
Eh, kowa dama akwai shirin da yake. Mu shirin mu shine muna tare da talakawan Najeriya a dunkule a waje guda, talakawan da suke shan wahala. Ita kuma shirin da gwamnati take shine tana tattara gwamnoni da masu riƙe da mukamai wanda suke jin daɗin rayuwa, tana ƙara ba su kuɗaɗe domin su haɗe a cikin jam'iyyarta. Kin ga shirin namu da su akwai bambanci, mu shirin mu na talakawa ne, su shirin su na masu riƙe da madafun iko ne.
To a baya an sha yin irin wannan yunkuri haka na murƙushe jam'iyya mai mulki a ƙasa, sannan kuma a kasa. Shi ma ka ganin kamar wannan ma dai hakan za a yi?
Wannan ba haka yake ba, domin wannan yunkuri ne wanda ba a taɓa yin sa ba a tarihin Najeriya. Yunkuri ne wanda talakawa ne suka haɗu suke yin sa, su kuma can masu mulki ne wanda suka sa 'yan Najeriya a cikin wahala a cikin shekara 2, ba su ba su aiki ba, suka ƙirƙiro musu haraji. Su ne suka dunkule a waje ɗaya ba su yi faɗa da talakawa miliyan 130. Kin ga ba a taɓa yin irin wannan ba, don haka muna da ƙwarin gwiwa, ƙwarin gwiwa mu ita ce talakawan da suke shan wahala.
Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙoƙin al'ummar musulmi ta Muslim Rights Concern, wato MURIC, ta kira ga hukumomin tsaro a Najeriya da su gaggauta kamawa tare da hukunta wani mai suna Mazi Kanayo nan take. Sakamakon wani hoton bidiyo da ake yadawa kafofin sada zumunta wanda a ciki aka naɗi muryarsa yana ziga 'yan kabilar Ibo da su sace musulmi Ibo, wato musulman Ibo, kuma su binne su a raye har sai sun mutu. Ƙungiyar ta bayyana wannan a matsayin babbar barazana ta nuna ƙiyayya da kuma mummunan yunkuri na kisan kiyashi. Ga rahoton wakilin na Lagos, Umar Shehu 'Yan Leman.
Ƙungiyar MURIC ta yi kira a gaggauta kama Mazi Kanayo domin tuhumarsa da neman tayar da zaune tsaye a shiyar Ibo da ke kudu maso gabashin ƙasar. Ta bayyana saƙon a matsayin abin kunya na nuna rashin haƙurin addini da neman kawo rarrabuwar kawuna. Ta yi kuma nuni da wani takamaiman misali inda aka fassara maganar ƙiyayyar a zahiri na faifan bidiyo da ake magana a kai, inda aka ji muryar wani mutum na umartar 'yan ƙabilar Ibo da su huto na ƙasa su binne musulmi 'yan ƙabilar Ibo da ransu. Wai lamari da MURIC ta ce hakan ya tabbatar da mummunar manufa da Mazi Kanayo ke da ita kan musulmi. Shugaban MURIC, Farfesa Ishaq Akintola, wata sanarwa mai ƙarfin gaske da ya fitar game da barazanar ya ce ci gaba da kai hare-hare kan musulmin Ibo saboda addinin da suke bi abin ƙi ne kuma mai tada hankali matuƙa.
It's very disturbing. It's a threat to commit genocide. There are millions of Muslims in the southeast who are indigent.
Akwai matuƙar damuwa. Wannan barazana ce ta aikata kisan kiyashi. Akwai miliyoyin musulmai a kudu maso gabas waɗanda 'yan asalin yankin ne. Sannan kuma akwai fiye da miliyan 1.5 waɗanda ba 'yan asalin shiyar ba, amma musulmai ne. Kuma wannan rukuni na biyu yana fuskantar barazanar rasa rayuka tun da daɗewa. Fiye da shekara 10 yanzu ana kashe su, amma yanzu sabuwar barazanar ta karkata ne kan 'yan asalin yankin na Ibo, waɗanda za a kashe su saboda su musulmai ne.
A wannan lokaci da Amurka ke barazanar kai hari Najeriya, kuma yadda ta kai harin, wasu 'yan ƙasar daga shiyar Ibo suna so a fara kisan kiyashin musulmi a kudu maso gabas bayan ƙaryar cewa ana kisan kiyashin Kiristoci a ƙasar. Don haka wannan abin baƙin ciki ne.
Very sad development.
MURIC saboda haka ta yi kira ga Sufeto Janar 'yan sanda da babban daraktan hukumar tsaro ta ƙasa da sauran jami'an tsaro da su ɗauki wannan lamari da gaske tare da hukunta Mazi Kanayo don zama darasi ga sauran.
The Nigerian government should dispatch security agents to protect Muslims.
Gwamnatin Najeriya ya kamata ta tura jami'an tsaro zuwa wannan yanki na kudu maso gabas don kare musulman da ke cikin masallatai da yankunansu. An ƙona masallatai da yawa a kudu maso gabas a baya, kuma an kashe waɗanda suke sallah a ciki, an kashe su. Yanzu bai kamata a bar wannan ya sake faruwa ba. Ya kamata a gano mutumin da ya naɗi wannan murya. Dole ne a kama shi kuma a gurfanar da shi a gaban kuliya. Amma banda haka, dole ne 'yan sanda da DSS su kare musulman. Musulman 'yan asali da waɗanda ba 'yan asalin yankin na kudu maso gabashin Najeriya ba.
Ƙungiyar ta kuma shawarci dukkanin 'yan Najeriya masu son zaman lafiya da su yitar da yunkurin tunzura mutane kuma su kai rahoto duk wani lamari na tashi hankali ko nuna wariya ga musulman Ibo. Ta jaddada cewa kiran da ta yi ga hukumomin tsaron ƙasar domin ɗaukar matakin gaggawa gwaji ne na ƙudurin gwamnati na kare dukkan 'yan ƙasarta ba tare da nuna bambanci ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.